Mun fara kiraye-kiraye ga ahalin jam'iyyar NNPP wanda aka ɓata wa rai, ba illa kamar Yusuf Imam Ogan Ɓoye. Muna roƙonka da Allah, jam'iyyar NNPP ba jam'iyyar ka bace. Ka zo mu haɗu da kai a matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan uwanmu. Mu zo mu haɗu da mu da kai, mu zauna cikin jam'iyyar APC, mu zo mu haɗa ƙafafuwanmu. Na rantse da Allah, idan ni aka ɗauki SA aka bawa irin Yusuf Imam Ogan Ɓoye irin wahalar da ya da gwagwarmayar da yawa jam'iyyar NNPP, wallahi SA ɗin watsa wanda ya bani takardar a gaban shi zan watsa masa takardar. A yanzu duk SA ɗin da aka naɗa da SR da wasu masu mukamai har kwamishinoni, bai kamata a ce a kai wannan gabar ba a yi musu tilawa ba na ga yacce aikin ku yake, ga yacce za ku gabatar da aiki. Na rantse da Allah, wani ka bashi SA a ma'aikatan lafiya bai san menene aikin lafiya ba, bai san ina zai shiga ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna gode wa Allah, muna gode kuma al'ummar jihar Kano, maza da mata, yara da manya, 'yan jam'iyyar APC, yacce aka yi haƙuri da haƙurƙuntar da mu da kuma muka ta haƙurƙuntar da jama'a don a zo a yadda jam'iyyar APC Ubangiji ne kawo ƙaddara, kuma babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Duk wanda yake rayuwa yadda Allah yana kawo wani gaba wacce za a ce rayuwa bai zamanta kullum a ce za ka ji daɗi ba. Idan yau ka ji daɗi, gobe wani ka ne. Amma ya zamanta ka ce kullum kai ne jin daɗi, ina gani kamar ma mun saɓa lamari na Ubangiji. Dole sai wata ran Ubangiji ya jarabe ka a matsayinka na ɗan adam kuma bawansa mai bauta masa. Allah mun gode ma wannan jaraba da kawai duk 'yan jam'iyyar APC kuma al'ummar jihar Kano, ba illa 'yan kasuwanmu, ba illa dattawa da al'umma, matasa, masu kuɗi, duk a jihar Kano an yi kuka, an yi rashi na mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan kaddara da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗaura mana tare da ɗan uwansa Murtala Sule Galadima Garo. Saboda jihar Kano a wannan gabar da ake ciki, idan ka kula, Kano ta koma wani gari dai wanda dai kai ba za ka ce kuma ba. Shi yasa tun a wannan gabar mun fara kiraye-kiraye ga ahalin jam'iyyar NNPP wanda aka ɓata wa rai, ba illa kamar Yusuf Imam Ogan Ɓoye. Muna roƙonka da Allah, jam'iyyar NNPP ba jam'iyyar ka bace. Irin bautar da kawai jam'iyyar NNPP da lokacin Abdullahi Umar Ganduje ne, kai da nake ji kai ne kwamishinan wasanni. Idan baka riƙe kwamishinan wasanni ba da sport, nake tunani da za ka riƙe wannan kwamishinan na ilimi, yacce aka samu harkar ilimi a yan ta lalace. Idan da kai aka tura harkar ilimi, na tabbatar da dukiyarka da lokacinka da time ɗinka a yanayin yacce Yusuf Imam Ogan Ɓoye yake da dukiyarsa da time ɗinsa da lokacinsa, zai zuba dukiyarsa ya zo ya harkar ya taimaki harkar ilimi. Amma yanzu idan ka zauna ka gani, kwamishinan ilimi na Kano ya yi fata-fata da harkar ilimi. Yaro ɗalibi ɗan makaranta za ka ga ya fito bakin titi, ka ringa yi mai kuka saboda babu ta yacce zai koma. An kawo Kanawa bus, an kawo motoci da dama, ka rasa ina wannan gwamnatin ta kai su. Irin wannan
Baka ganin wannan gwamnatin tunda ta zo ta gyara harkar ilimi, harkar lafiya, duk ta yi abubuwa da dama.
Shi yasa
kuma ku ce ta lalata wannan taɓarɓarin.
Shi yasa nake kira ga Yusuf Imam Ogan Ɓoye, harkar ilimi da a ce yanzu wannan gabar da aka zo da Allah ya tabbatar mana da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da sai mun janyo ka cikin jam'iyyar mutu. Amma a hakan yanzu muna ta roƙonka da Allah da Annabi, kiraye-kirayen da jama'a suke yi shine daidai abin da ya kamata. A wannan gaba ce yake da mahimmancin ka zo mu haɗu da kai a matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan uwanmu. Mu zo mu haɗu da mu da kai, mu zauna cikin jam'iyyar APC, mu zo mu haɗa ƙafafuwanmu, tunda wannan gwamnatin a bautar da kai mata da dukiyar da ka kashe, na rantse da Allah, idan ni aka ɗauki SA aka bawa irin Yusuf Imam Ogan Ɓoye irin wahalar da ya da gwagwarmayar da yawa jam'iyyar NNPP, wallahi SA ɗin watsa wanda ya bani takardar a gaban shi zan watsa masa takardar, saboda ya muguwar raina mun hankali, saboda bai ma nuna ni na cancanta in zama wani abun ba. Amma a yanzu roƙon da muke ma, ka zo ka haɗu ga mai girma Sanata Jibrin Barau. Duk da muna ta maganganu kala-kala gidan sanata, mun ce a zo a haɗa a gyara, kuma an fara yin gyare-gyare ko ya yake. To wannan muna kira ka to gidan sanata, saboda Sanata Jibrin Barau idan ka to gidan shi a yanzu ba mu da jagora sama da mutum biyu. Na farko Jibrin Barau Maliya, na biyu Abdullahi Umar Ganduje. Idan ka ɗauko ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ga Murtala Garo, to idan ka zo ka haɗu da wa'annan. Amma a yanzu babban jagora a Kano shine Sanata Jibrin Barau tare da shi da Abdullahi Umar Ganduje, su ne jagororin jam'iyyar APC. Kuma idan Rabiu Kwankwaso ma zai zo, ta hannunsu zai zo.
Idan gwamnan jihar Kano zai zo, ta hannunsu zai zo. To kafin su zo, ni roƙo na a wahalar da kai da gwagwarmayar da kai, ni ina roƙonka ka tawo jam'iyyar APC, saboda ni idan ta ni zaka bi, gaskiya bana ƙaunar wannan haɗakar. Na fi son a bar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi shekara 4 tana gwamnati, talakan jihar Kano ya gane jam'iyyar NNPP a baki ake faɗi, na nesa ne ka sha daɗi. Shi yasa Yusuf Imam Ogan Ɓoye, abin da kai wa jam'iyyar NNPP da abin da kai banda kai da ƙaramar hukumar Nasarawa, na rantse da Allah da sai mun cita. Ya wahalar da mu a jam'iyyar NNPP.
Wasu za su ce kuna ta zawarcin wannan Ogan Ɓoye domin kuna ɗan son wani abu daga gurin shi domin ya shigo jam'iyyar ku, domin ya ƙara bunƙasa muku tafiyar ku kamar yadda yawa jam'iyyar NNPP a
Ai abin da muke so idan ya zo, wallahi lokacin yaƙin neman zaɓe, na rantse da Allah duk jam'iyyar NNPP ba su da kuɗin da suka siya motoci. Ni na sani, su 'yan jam'iyyar NNPP sun sani, mota ɗaya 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 sai da ya siya mota guda wajen 10.
Ita wannan jam'iyya baka ganin ita ba duba take daga abin da kai, wahalar da kai ba, duba take da kan aiki yadda al'umma suke so, yadda ba za a yi musu abubuwan da bai kamata ba.
Na ga
So in dai kai kuskure, dole su sauke ka su ɗora wanda ya cancanta a wannan
Na gaya ma a kuskuren da idan kuskure ne abin da ya kamata a ce bita ake wa mutum. Sanda ka ɗauko mutum SA, a yanzu duk SA ɗin da aka naɗa da SR da wasu masu mukamai har kwamishinoni, bai kamata a ce a kai wannan gabar ba a yi musu tilawa ba na ga yacce aikin ku yake, ga yacce za ku gabatar da aiki. Na rantse da Allah, wani ka bashi SA a ma'aikatan lafiya bai san menene aikin lafiya ba, bai san ina zai shiga ba. Yanzu na sake maimaita ma, kwamishinan ilimi da aka kai shi ma'aikatan ilimi bai san ma menene aikin ilimi ba, bai ma san mecece harkar ilimi ba. Yanzu irin wannan gabar
Yanzu kana ganin bai san menene harkar ilimi ba, duk abubuwan da yayi wannan na gyaran harkar ilimi
tun daga fara harkar ilimi zuwa yau.
Wasu za su ce kuna ko kishi ne saboda ku a lokacin ku ba ku yi wannan aikin
Idan ka ɗauko kwamishinonin biyu ne, shi wannan ɗan ƙofar mata ɗan aiken oga ne, shi kuma wancan ɗayan shi kuma ɗan shi ma yana cikin 'yan aikin oga. Magana ce ta mu abin da muke so, Yusuf Imam Ogan Ɓoye a gwagwarmayar da ya da motoci wajen guda 10 da ya siya da APC ya siyawa, na rantse da Allah ba za mu faɗi nasara ba, kuma ba za mu faɗi local government da dama ba. Yasa roƙonmu da kai da Allah da Annabi, ka bar jam'iyyar NNPP ka dawo ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin. Idan ka taho gurin sanata, na rantse da Allah da a gabar da yake ciki da ya zo gaban Sanata Barau Jibrin, da na tabbatar ma ya fitar da mutanensa a cikin wahala, ya taimaki mutanensa, ya tallafa mutanensa. Saboda shi Jibrin Barau matsalarsa wani ɓarin wakilansa, amma mutane shi ta ɓarinsa mutumin kirki ne. Wallahi idan shi da Barau Jibrin suke mu'amala, na rantse da Allah a gabar da nake ciki da na gaya ma sama da mutum 100 a mutanensa ya taimake su. Amma a wannan gabar duk da bai yayi iya nashi ƙoƙarin, tunda yanzu magana kake ta ya ba wasu jari, ya taimaki wasu da harkokinsu, ita ma Kwankwasiyar ya taimaka mata da dukiyarsa da lokacinsa, amma mutumin nan a ce har zuwa wannan lokacin ba a taimake shi ba. Yasa ya kamata Jibrin Barau a zo a yi yacce za a yi Yusuf Imam Ogan Ɓoye a tallafa, a tawo mana da shi cikin jam'iyyar APC, ya tawo mu haɗa kai da mu da shi tare da ragowar duk 'yan gwagwarmaya, mu haɗu jam'iyyar APC ta samu ci gaba. Shi yasa muke kiran duk matasa da muka san ya kamata a to, ba illa shi wannan ina sake maimaita ma, Yusuf Imam Ogan Ɓoye ya wahalar da mu a nasara. Shi yasa muke roƙon shi ya to jam'iyyar APC. Idan ka to, tunda can su sun gaba ka da
A ƙarshe me zaka karkare da shi?
Zan karkare da ina kira ga da akwai wani ɗan uwa wanda muka ji kwanaki ya ce shi matashi ne a jam'iyyar APC, yake kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa, yake kira da shugaban ƙasa akan ya cire babanmu Abdullahi Umar Ganduje. To abinda za mu faɗa muku, Abdullahi Umar Ganduje uba ne kuma shugaba ne. Shi yasa Jibrin Barau uba ne, shugaba ne, mun yadda da su, mun yadda da Dr. Nasir Isuhu Gawuna, mun yadda da Murtala Sule Garo, mun yadda za mu bi su da wuya da rintsi da daɗi, za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Amma gabar da muke gayawa duk ahalin jam'iyyar APC, muna roƙon Yusuf Imam Ogan Ɓoye ka to jam'iyyar APC, ka to nan ce ake ƙaunarka, nan ne muke son ka, nan ne za mu yi lale marhabin da kai. Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar NNPP ya komar da ita kamfaninsa, sai abin da ya niyya, sai abin da ya ga dama. Mu kuma idan ka zo gabanmu jam'iyyar APC za mu taimaka maka iya bakin ƙoƙarinmu, kuma za mu zo za a yi tafiyar nan tare da kai.